Da nake so ita ce magana ta za ta zama ta ƙarshe. Farko dai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane su zama masu gaskiya. Alaikum bisidq, fa inna sidqa yahdi ila albir, wa inna albirra yahdi ila aljanna, wa la yazalu rajul yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Wa iyyakum bil kadhib, haka, wa innal kadhiba yahdi ila al fujur, wa innal fujur yahdi ila an nar, wa la yazalu ar-rajul yakzibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allah kazzaban. A cikin suratul Tauba sai Allah ya kira masu imani da
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu bibiyan mu a wannan shafi na mai albarka na Annajul Hamid, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan takaitaccen bidiyo ne za mu tura shi zuwa ga wannan mutumi a limamin Tirayen, wanda suka yi muhadara wadda take mukabalantar muhadarar da muka yi, muka kirawo ta da Alfitnatu Na'imatun la'ana Allahu man aikaza. Su kuma suka ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. A muhadarar sun je sun samo wasu yara waɗanda suke buƙatuwa zuwa ga littafin Annahul Wadihu, littafin da ake yi a primary, dan Ajurumiya ma ta musu girma, suna buƙatar littafin Annahul Wadihu ko wani littafi da ake cewa a Ya Ɗalibal I'rab dan su san li'irabi. Sai na rasa gane cewa to wai da gyaran li'irabin za a ji ko da duba madmuni. Da ban yi niyyar na zo na bibiyi abubuwan ba, saboda mu ba burinmu ba ne mu shagala da su. Abin da yake gabanmu shine shagala da karatu da shagala da ibada. Amma abin ya zamo kamar fama na buɗo gaira bagin wala adin fala isma alai. Dole ne mu fito mu yi magana saboda jahilai da ake ruɗa da irin waɗannan abubuwan. Abu na farko dai da zan faɗa shine, a Mallawan, wannan mutumi da ka turo ko wannan yaro da ka turo abokinka ya yi kaɗan, ba zai iya ba. Kamar da shi gun ɗaya daga cikin malamanmu na suru ya koya mai li'irabi, sannan sai ya shigo ya shiga wannan dagar. Saboda wannan hadisin da ya fara da shi hadisi ne wanda yake mashhuri a mafi yawan littattafai na hadisi, akwai hadisin a ciki wanda ake yin su a islamiyoyi da wanda ake yi a makarantu na Islamic, a primary da secondary, duk ana yin wannan hadisi. Hadisi ne sananne wanda in dai za a yi magana gaskiya ana kawo shi. To amma abin da ya bani mamaki shine wannan ɗalibin na Malam Lawan, duk da yadda ya dinga ƙoƙarin laƙana mai hadisin, amma ka ya dinga zazzabga wa Sibawaihi mari. Don wannan ya fi ƙarfin ma a ce Sibawaihi ya yi kuka, sai dai a ce ya suma, saboda fadiha ta yi yawa. Wallahi tallahi sai da na dinga jin kunya abin da na gani. Wato tun a farko dama ya fara yin abin da Laraba suke cewa sakin taslam. Sakin taslam, ka yi sukuni sai ka kuɓuta daga kuskure, wanda daman wannan ka'ida ce wadda aka samo ta don taimakawa masu rauni al'irabi, don kar su dinga faɗar wasalin ƙarshen kalma suna yin kuskure, suna yi wa fa'ili rufu'a, suna yi wa fa'ili nasba, suna yi wa maf'ulun bihi rufu'a, suna yi wa majruri nasba da sauran irin waɗannan abubuwa. Sai aka sabon musu wannan ka'idar don su huta, kar su dinga kurakurai, kamar yadda da yawa daga cikin malaman lugha na zamani suka tafi akai. To ya fara da wannan, zaka ji ya ce ila sidq, iyyakum wasidq, da dai sauran irin wannan, fa inna sidq, fa innal bir. Bai fito ya faɗi wasalin ba, wanda wannan shi ake kira da sakkin taslim. Sannan sakkin taslam. Sannan bayan wannan hadisin inda ya dinga yin wasullan, za ka ga cewa yana batawa, duk da cewa malamin ne yake lakana mai. Kamar misali gunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yuktaba, sai ya ce yaktaba. Shi a jahilcinsa da rashin saninsa da li'irabi bai san cewa fi'ilin an yi bina'insa ba ne lil majhuli.
Shi kuma duk inda fi'ili mudari aka yi bina'in sa lil majhul, farkon sa ane mai damma ne, farkon sa ane mai damma, shi yasa za a ce yuktaba. Sannan ita wannan hatta din tana daga cikin haruffan da suke yi wa fi'ili mudari'i nasba. Wannan na farko kenan. Sannan a gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wal kadhiba, shi kuma sai ya ce iyyakum bil kadhibi. Wannan ba ƙaramar ɓarna ba ce ba, dan za ta yi ta'addi zuwa canjawan ma'ana gaba ɗaya da raɓawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya da nuna cewa Annabi ya yi itirafi da haka, saboda wannan ba'ul jarrin abin da za ta fa'idantar kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wal kaziba ne, ba iyyakum bil kazibi ba, a dinga kula. Sannan bayan wannan, abin da zai tabbatar ma da cewa ba na so na dinga amfani da manyan kalmomi saboda ba burina ba ne na ci mutuncin mutum, amma dai wannan daƙiƙancin ya kai gaskiya, saboda ai ma gyara a farko ka ce hatta yaktaba, a ce ma hatta yuktaba, sannan a gaba ta ƙara maimaituwa ka ƙara maimaita irin wannan kuskuren ko kuskuren da ya fi wannan muni, shine ya ce hatta yaktabu, hatta yaktabu, bai gyara wancan gyaran da malamin sa ya mai ba, sannan ya zo ƙarshen ya ƙara yin rufu'a, wanda fi'ili mudari'i kamar yadda na faɗa a baya, idan hatta ta zo kafin sa ta ne mai nasba ne, shi yasa zai zamo hatta yuktaba kamar yadda muka gyara mai a baya. Wannan abun kunya ne ƙwarai da gaske a ce wannan mai da'awa ne yake irin waɗannan fadihar, wanda wannan ba abu ne mai burgewa ba ƙwarai da gaske. Za mu biya mai hadisin ya ji yadda yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa innal birra yahdi ila aljannati wa ma yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan wa iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri wa innal fujura yahdi ila an-nari wa ma yazalu rajulu yakzibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kazzaba. Haka hadisin yake, amma kuna ganin yadda ya dinga murɗe mai kai yana tattaka li'irabi, wanda wannan in za a taso Sibawaihi ya ji sai ya suma saboda ɓacin rai da damuwa. Wannan bidiyo na farko kenan. Za mu kunna muku bidiyo na biyu shi ma ku ji, wanda shi a wannan bidiyo na biyun za mu yi mai raddi ne shaklan wa madmunan. Ɗaliban adabi sun san me ake nufi da shaklan wa madmunan, to irin wannan za mu yi mai.
An yi laifi? Ka sani? A mai ɗungurungun kuma duk wani loko da kuka san Allah ya keɓance manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi wata falala tasa ta daban, sai da waɗannan mutanen suka ɗauki Ahmadu Tijjani da Ibrahim Inyass suka kai su gurin da sama da gurin. Haka? Haka ne? Ba gurin da ba su kai su ba. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda gare shi, gangaren malami, gangaren na Alkur'ani cikin sahabban manzan Allah. Manzan Allah ya ce bai san ya koyi Alkur'ani kamar yadda Jibrilu izo da shi, to ya ji shi a bakinsa. Ya siffanta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ruwaya tana nan, Imam Ahmad ibn Hanbal ya kata a hadisi na 379. Yake cewa inna Allah nazara fi qulubil ibad, sai ce fa wajada qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama khayra qulubil ibad, sai ce fastafahu li nafsihi wa ibta'athahu bi risalatihi, sai ce thumma nazara fi qulubil ibad ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sai ce fa wajada qulubi ashabihi khayra qulubil ibad, sai ce waja'alahum wizara'a nabiyyi yuqatiluna ala dinihi. Fama rawahu hasanat, fama rawahu muslimuna hasanat, fama rawahu hasanatan, fama rawahu muslimuna hasanatan hasanan fa huwa inda Allah hasana, wa ma rawahu sayyi'an shay'an fa huwa inda Allah shay'an. Shi yasa Allah ya kawo su da faɗin cewa kadhalika ja'alnakum ummatan Sai ce wasdan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna rasul alaykum shahida. Ya kasu da kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa
‘Yan uwa, kun saurari wannan takaitaccen bidiyo na biyu, wanda shi ma tattaka Sibawaihin da ake a nan ma ya fi na can. Ga tattaka Sibawaihi, sannan ga canjawa Abdullahi bin Mas'ud magana. Abubuwa guda biyu kenan an ci mutuncin Sibawaihi. Na farko ya ce fawaje da kalbi Muhammadin, fawaje da kalbi Muhammadin. Ban san a wani li'irabi, a wani nahu maf'ulin bihi yake zamowa majruri ba. Duk inda maf'ulin bihi yake nasawa ake bai. Malam, idan baka sani baka koma makaranta. Wannan karatu ne na firamare, karatun fa'ili, fi'ili, maf'ulin bihi. Amma sai gashi kai yanzu kai wa maf'ulin bihi jarra, ka ce fawaje da kalbi, fawaje da kalbi. Wanda wani irin fadiya ce, wata irin barna ce wannan. Fawaje da kalbi fa, kalbi, la hawla wala quwwata illa billah. Waje da fi'ili madi ne mabniyin alal fathi, fa'ilin da mimun ne mustatir taqdiruhu huwa. Qalba Muhammadin zaka ce, qalba Muhammadin shine maf'ulin bihi mansubi. Amma saboda tsabar rashin sanin li'irabi, wai an ce kalbi Muhammadin. Kuma wai waɗannan su ne za su ɗauko Jawahirul Ma'ani su ce za su karanta su gano kuskure su zo su yi. Wannan wani irin lalacewa ce. Sannan bayan wannan da ya zo gaba ya ƙara maimaita shigen irin wannan mistake ɗin, inda zai nuna ma cewa ba sabaqu lisanin bane ba, a'a, ba a sani bane ba. Shine yace fawajada quluba ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce qulubi ashabi Muhammadin. Nan ma bai san cewa maf'ulin bihi bane ba. Kamar yadda na faɗa a baya, duk inda maf'ulin bihi yake nasba ake mai. Nan fawajada quluba zai zama, malam, irin dai wancan ɗin. Wannan yana nuna cewa mutumin rarrauna ne al'irabi ƙwarai da gaske. Wallahi tallahi ina jin wannan abin ina jin kunya. Ina yanzu waɗannan shi duk ƙoƙarin da Lawan ya waɗannan ya samu, waɗanda ya samu masu fama da fa'ili da mafa'uli da jari da majruri. Wannan abun kunya ne. Sannan a gaba ya ce wa fama rawahul muslimuna hasanatan. Ban san inda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan maganar ba. Rawahu fa, rawahu hasanatan, ba haka Abdullahi bin Mas'ud ya ce ba. Ma ra'ahul muslimuna hasanan ya ce, ma ra'ahul muslimuna hasanan. Sannan ya ƙara naushin Sibawaihi a gaba ya ce fa huwa inda Allah hasanan. Bai san cewa hasanan ɗin a nan khabar bane ba, shi kuma duk inda khabar yake marfu'i ne. Sai dai ka ce fa huwa inda Allah hasanun, fa huwa hasanun inda Allah ne, inda ta shigo tsakiya ta tafiyar da kai kaza ta irin wancan hasanatan ɗin ce da ka bata. Malam, ka koma ka koyi li'irabi kafin ka shigo irin wannan dagar. Wallahi tallahi wannan ba ƙaramin abun kunya bane ba. Ga yadda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, ya ce mara al-muslimuna hasanan aw ma ra'ahu al-muslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasanun, wa ma ra'ahu al-muslimuna sayyi'an. Shi kuma sai ya ce shay'an anan, shay'an ya ce sayyi'an ne, amma ya ce shay'an. Fa huwa inda Allah sayyu'un, sai ya ce shay'an ya ƙara maimaita. Kaga kenan ba a sani ba ne ba, jahilci ne yasa aka ɓata. Dan da ba jahilci ba ne in aka zo nan za a gyara. Kuma haka ga shehinsa, ko in ce abokinsa ne ma ba shehinsa ba, yana ƙara gyara bai. Amma duk a haka an haɗu an yi ba san an bashi ya zo ya gabata yake wannan ɓarnar da mummunan abin, wanda wannan yan Sibawaihi yana nan wallahi tallahi sai ya suma, dan ya fi ƙarfin ya kuka wallahi. Mu kanmu ɗaliban nahau wallahi tallahi abin nan da shi na kwana yana jujjuya min a zuciya. Yaya za a zo ana yi wa larabci kidnapping haka, ana kidnapping ɗin larabci, ana yi wa larabci fyaɗe, irin wannan mummunan fyaɗe, kuma wai a gun wanda yake da'i mai kira zuwa ga Allah. Wannan wani irin ɓarna ce da shirme. Allah ya kyauta. Sai raddi da nake so na yi na madmun a nan shine, ya ce wai duk inda aka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai, muna kai shehunanmu wannan gun. Wannan ƙarya ce. Duk wanda yake karanta littattafan shehunanmu ya san ƙarya aka yi, domin mu abin da ake cewa shine muna kai Annabi sallallahu alaihi wasallam inda bai kai ba. To ta yaya za mu haɗa shi da wani mu kai su inda ba su kai ba? Wannan ai ƙarya ce da shirme.
Abin da zai tabbatar ma da haka shine Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗa a cikin diwani, yana cewa a cikin annabawa ma kowa ya sani cewa ba wanda suka kai annabawa, sannan a cikin annabawa ba wanda ya kai annabi. Yana cewa wahum kulluhum gurrun saratun ajillatun wa ma kabni abdillahi inda dawa'ifi, fa Musa wa Ibrahimu ma'a najli Maryamin lahum rutubatun wal kullu amnun li khaifi, walakinnama al mukhtara aw al mukhtaru arfa'u mansiban wa minhu manalul aqdamin al gadarifi. Shehu radiyallahu anhu ya ce a nan a taƙaice gaba ɗaya annabawa gaba ɗayan su shugabanni ne ababen bi. Yace amma babu kamar ɗan Abdullahi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin su. Yace Musa da Ibrahim da ɗan Maryam, waɗannan ba gaba ɗayansu suna cikin ulul azmi na rusuli ba? Yace fa Musa ma'ana lahum rutubatun, yace gaba ɗayansu suna da matsayi, wal kullu amnul likhaifi, kowanne daga cikin su aminci ne ga mai tsoro. In ka riƙe shi lokacin da aka turo shi zai shigar da kai aljanna, baka da kaufu, baka da huzunu. Yace sai dai al-mukhtaru shine mafi girman matsayi, shine mafi girman matsayi. Wannan fa ita ce aqidar mu. A wani wajen Shehu radiyallahu anhu yana cewa wa kulluhum hadha al-makarima wal ula wa ma kal imam al-hashimi khisala. Yace gaba ɗaya annabawan nan sun tattaro makarim, ɗabi'u masu kyau da ɗaukaka. Yace amma a ɓangaren ɗabi'u babu kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani wajen yana cewa kulluhum baharun min al-ilmi zakirun wa kullun lada baharil amini gadiru. Yace gaba ɗayansu kogi ne cikakke na ilimi. Yace amma gaba ɗayansu in ka danganta su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tafki ne. Ka san kan ana maganar kogi, tafki ba komai ba ne ba. To mu wannan shine itiqadin mu. Sannan a itiqadin mu in ka cire annabawa babu wanda ya kai sahabbai, babu wanda ya kai sahabbai. Wannan shine itiqadin mu. Wannan ba wai Shehu Tijjani ne ya faɗa da kansa. Duk girman waliyi bai kai sahabbai ba. Mutum zai iya duba Al-Yaqutatul Farida ta Shehu Muhammadin Nazifi, ga ta nan, zai iya duba ta, zai ga wannan abin da zan faɗa, zan karanto, zan fassara don su ji. Faslun fi manaqibihi radiyallahu anhu wa anna bihi amin. Matsayin Shehu Tijjani. Bayan ya gama faɗan matsayin Shehu Tijjani, sai yake so ya togaciya, ya ce duk da wannan matsayin da Shehu Tijjani yake da shi, bai yi kusa da matsayin sahabi ba ma. Ƙarami a cikin sahabbai Shehu Tijjani bai kusa da matsayinsa ba. Ya ce suwar sahabi fazu bil muna was sa'adati bi nazrati wajhil Mustafa wa bi suhbati, fala matma'un fi naili fadli sahabati wa darki maqamihim li kulli al khaliqati, fa a'maluna ma'ahum kama qala shaykhuna ka ɗairil qaɗati ma'a dabibi numailati. Yace duk da wannan matsayin da na faɗa na Shehu Tijjani radiyallahu anhu, a matsayin nasa fa sahabbai ba su shigo ciki ba. Yayi istisna'in su. Yace kamar tambaya ga saboda me? Yace saboda su sun rabauta da baye-baye da arziki. Wani baye-baye ne da arziki? Yace kawai bi nazaratu wajhil Mustafa, saboda kallon fuskar Annabi Muhammadu da suka yi, sun wuce kowa, sun kalli fuskarsa, sun rayuwa da shi, saboda wannan sun wuce kowa, ko Shehu Tijjani ba zai kai su ba. Yace wa bi suhbati, da abotakar Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi. Yace fala madma'un, babu matsan mata, fi naili fadlis sahabati, a cikin samun falala ta sahabbai, wa darki maqamihim, da riskan maqaminsu, li kullil khaliqati, da ga dukkan halittu, babu wani wanda zai kai matsayin sahabbai in ka ce annabawa. Yace fa a'maluna ma'ahum, ayyukanmu tare da su, in aka kwatanta ayyukanmu da nasu, kama ƙala shekuna, kamar yadda shehunmu Shehu Tijjani ya faɗa, wannan magana Shehu Tijjani ce zai faɗa, ka ɗairil kaɗaci, kamar tsuntsu ne da ake cewa durwa. Duk wanda ya san durwa ya san gudun da take da shi. Kusan idan za a yi tashbihi za a iya cewa gudun ta ya kai na jirgin sama, ma'adabi binumailati, da kuma wato tururuwa. Gudun aikinmu da gudun aikin sahabbai kamar gudun jirgin ruwa ne da na tururuwa. Ta ya za ka haɗa? Balle aka ce wai muna ɗaukan Shehu Tijjani Ko Shehu Ibrahim mu kai shi matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ga abin da Shehu Tijjani yake faɗa? Wannan ƙarya ce. Iya abin da zan faɗa a nan ɓangaren kenan. Sannan sai bidiyo na ƙarshe da zan kunna, yan uwa, wanda shi ma wata fadiha ce mummuna aka yi wa Sibawaihi.
Amma wayannan mutanen sai da suka yi baƙin ciki duk da wannan matsayin da Allah ya bawa Annabi da sahabbansa, sai da suka yi baƙin cikin Isra'i da Allah ya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce manzan Allah ya yi tafiya da shi da Tijjani daga Morocco zuwa filin Arfa a taku 4. Annabi ya ce, "Man ra'a fil manami faqad ra'ani ne haqqa." Suka ce da shi wannan Ibrahim ya ce, "May yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani." Me wai dalili? Wai li annahu khalifatu Tijani. Wayannan mutanen ana maganar
A farko dai maganar cewa an kai shehunnai matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam mun riga mun wuce ta. Kawai abin da za mu duba a nan shine cewarsa "Man ra'a fil manami faqad ra'ani haqqan." A ina Annabi ya faɗa haka? A ina Annabi ya faɗa haka? Fassarar ba shine wanda ya gani a mafarki ya ga gaskiya, ya ganna gaskiya. Ta yaya? Ko ma'ana babu. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan." Ya cire wannan ni din kawai sai ya ce man ra'a, saboda bai saba karanta hadisin ba. Bayan wannan shi ma yana da cikin mashahuran hadisai, musamman a gunmu yan ɗariƙa, saboda hadisin yana mana, yana sa mu farin ciki ƙwarai da gaske, yana tabbatar da ganin waliyanmu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ku duba yadda ya ɓata wannan hadisin. Sannan bayan wannan ya janyo waƙar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ita ma ya mata fyaɗe, ya fyaɗe larabcin, ya ce wai wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati, fi jannati. Baka san jinna wata kalmar ce daban mai ma'ana ba, wadda wannan da ka yi fiƙihun luga zaka san ko ilmin dilala zaka san cewa gaba ɗaya ma'anar ka canja ta. Cewa ka ce fi jannati malam, fi jannati, fi jannati, fi jannatul khuldi bila buhtani. Shi ya ce iza annani, ka ce li annahu, mun ji, eh, kana hikaya ne, a bar shi li annahu din. Li'annani duk da zai iya yiwuwa zuwa ka karya mai baiti, wanda wannan rashin adalci ne, amma mu bar wannan, ba shi muke yi ba. Abin da yake muhalli shahid na gaba shine khalifati Tijani. Bai san cewa khalifatu a nan kabure inna ne ko kabure annaba. Shi kuma duk inda yake marfu'i ne. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala bai ce inna Allaha gafurin ba, ya ce inna Allaha gafurun. Bai ce inna Allaha sami'un ba, ya ce inna Allah, bai ce inna Allah sami'in ba, ya ce inna Allah sami'un. Amma kai saboda baka karanta nahu kwata-kwata, waɗannan ƙananan abubuwa ne fa. Ismu inna kabaru inna, ismu kana kabaru kana, al-mubtada wal kabar, al-maf'ulun bihi, duk fa waɗannan abubuwan abubuwa ne da ake koyar da su a primary, ba wai sai kai nisa ba. Amma ka duba, li'annani khalifatu Tijani, ya ce li'annani khalifati. Wannan wai kuma su ne za su ɗauki Jawahirul Ma'ani ko su ɗauki Kashiful Ilbas an Faidatul Khatimi Abil Abbas ko su ɗauki maganar sufaye su ce za su fassara ta yadda suka ga dama. Sannan wannan magana wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannatil khuldi bila buhtani, za mu warware ta a wato martani da za mu yi wa malamin su, wanda shi ma ya yi bayani a kansa insha Allah a gaba. Za mu warware magana filla filla. Wannan abun kunya ne ƙwarai da gaske. Muna gaya ma bi kulli ihtiramin wa taqdirin, Lawan ko Malam Lawan, ɗaliban nan naka wallahi tallahi ba zai iya ba, kai ma baka iya ba balle shi. Don haka wannan abun ku daina, a shagala da karatu da ibada. Wallahi tallahi ba za ku iya ba. Allah ya kyauta, ya mana maganin waɗannan fitintunu. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Walhamdulillahi rabbil alamin.